Ai ba wani abu. Takarda na isar. Kawai ni tafiya zan yi.
Zauna dai, zauna dai, haba.
To har da wani abu da za a yi?
Haba manaja, zauna.
To shi kenan.
Kai, kai. Wato
Alhaji, tsaya in gaya ma.
manaja, a dai tukuna.
Abin da zan iya yi ma, na riga na gama. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Amma duk abin baka wani abu a zo a gani ba.
Wash, yanzu dai duk abu ya wuce. Abin da nake so, duk abin da za a yi wannan magana ta lafa, to a yi. Alabashi ɗan dunkuli da kauri wanda kai ma zai kaɗan huta ba?
Ah, to,
A a a sai ka yi haƙuri.
Ka so na magana da zan gaya ma. Wannan magana ta bar hannuna. Tana hannun lauyan gwamnati, lauyan bankinmu. Bayan haka, maganar tana wajen 'yan kwamiti masu karɓar kuɗin bashi na banki. Kaga kuwa ba ni ba wannan magana. Don haka, dunkulin da za ka yi mu, ai sai ka je can kai musu. Wannan ma sanayya ce ta sa na kama. Don haka, asuba ta gari.
Ai ranki ya daɗe, yaron nan mutumin kirki ne, saboda na ji kowa a cikin gari yana yabansa. Ranki ya daɗe, Allah ja zamani.
Ranki ya daɗe, ki taimaka ki sa a sake shi. Sharri aka yi masa saboda ba halinsa ba ne. Ranki ya daɗe.
Ranki ya daɗe, wannan al'amari da aka gaya miki gaskiya ne.
Duk na ji zancen da kuka faɗa, kuma zan ɗauki mataki, zan gaya mai martaba a taimaka a sake shi. Ba komai.
Na ja zamaninki.
Yawwa, na gajiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya. Lafiya dai na ganka haka cikin wannan.
Alhaji ne ya aiko ni.
Alhaji, Alhaji.
Alhaji Tambayi ba?
Alhaji Tambayi. Eh, lafiya dai ko?
To, lafiya dai ba lafiya ba. Saboda haka shi ya aiko ni. Ga wannan ya ce in kawo maka. Kuma da Allah a ci gaba da ƙoƙari a bisa abin da ake masa ɗin nan, a ɗan ɗaga masa ƙafa.
Ka ci sa. Da shi ya zo nan wurin, da sai na sa an tumurmusa shi kafin a kama shi. Ungo.
Yanzu Alhaji a yallaɓai mayar masa zan yi.
Ka gaya masa ba na karɓa. Ba na yi. Sana'a nake. Aiki na gwamnati biya na ake nake karɓa. Saboda haka ban raina abin da Allah ya bani ba. Taimako da nake ma ba daina zan ba, amma ka gaya masa wannan abu ya fi ƙarfi na. Kuɗin nan ba na ba ne, na jama'a ne suka tattara suka kawo. Don haka ya zama na wajibi a tare da shi ya maida su. Kuma wallahi in bai mayar ba zai ga gaskanci. Ka gaya masa an sauka lafiya.
Na barka, na barka lafiya. Zan gaya masa.
Ba nawa ba ne. Ka gane? Kuɗin nan na jama'a ne. Ka gaya masa haka.
Zan gaya masa in Allah ya yarda. Na gode.
Wai mutane wani irin su sun ci suka.
Ah, Aliya.
Sai kuma Musa sai ka biyo ni nan, ai ka san nan gurin ba gidanmu ba ne, gidan kakana ne ko? Shi kenan kuma sai kai ta nema na, ba sai ka tsaya in na zo sai mu zo ma mu yi maganan ba.
To amma dai. Haba Aliya, ana ga garin masoyi baya nisa, ko kuwa? Am Aliya fa na ga kin rufe ni da faɗa kuma ina jin wasu maganganu suna tashi a bayan fage.
Me kenan?
Akan wannan banzan mana kina na miki juyan baya.
Kar ka kuma ce masa banza. In ka kuma ce masa banza ba zan kuma kula ka ba. Akan me zaka ce masa banza? Me yayi ma?
Eh? Yanzu kan wannan agolan.
Amma kai wallahi baka da kirki. Akan me zaka ce masa banza? Daga ganin mutum shi kenan sai ka ce.
Masa banza? Kakka kuma. Na faɗa ma gaskiya ba.
Kan wannan agolan ɗan ƙwadago ɗin?
Na ce ma ka daina faɗa masa wannan ƙananan maganganun, ni ba na so. Ka daina ce masa a gona.
To shikenan.
Kuma ni kaga ni sirfe nake a gida domin na ce ta sa aka yi kira na in zo mata sirfe, kuma shikenan sai ka jira ni in na gama sai in fito ma magana ko?
Aliya. Aliya.
Ina ganin mamaki a ce yaron nan ya yi sata ko har ana jin sa a gari ana cewa ɓarawo ɓarawo. Wannan abu yana ci mutuwa ƙwarya. Yaron nan wanda muke zan da shi shekara shekaru, babu wanda ya taɓa ganin wani abu nawa ya ɓata a wurin nan, allura ta bata ɓata ba. Wayo don wulaƙanci a biyo yaron nan ana ihu ihu ɓarawo wai har gidana, har gidana. Wannan baƙin ciki da me zan kama, da me ya kama? Eh? Yaron nan shi zan aika cikin ɗaki na in ce ɗaukan wani abu.
Haba mai gida, ai daga ganin akuya ta ci danga. Wannan yaron dama halinsa ne, ganewa ne ba ai ba, amma yanzu dubunsa ce ta cika.
Wallahi baya sata. Sai dai sharri aka yi masa, baya sata. Tun da yake zuwa gidan na ya taɓa ɗaukan mana abu ne, wallahi ya kai masa.
Kun san ba a ƙin mutum sai halinsa.
Aba Aisha, yaron nan tuntun muke da shi, da ina ɗauke ɗaukin da yanzu yayi. Wannan zancen banza ne.
To, zuciya Allah kaɗai ya san sirrin ɗan adam. Amma ni bari ta tafi gidan mai gari in ƙara tabbatar da abin nan.
Ka je ka tambayo, gaskiya za ta yi halinta, ba halinsa ba. Sai ka dawo.
In na zauna ƙarshen ta ki ɓata min rai.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Wallahi ne dai kawai sharri aka yi masa wallahi.
Kin zauna kina ta kuka ba tare ke yawo da shi ba. Ba ki san halin da yake ciki ba. Ba ki san halin da
Wallahi ne sharri aka yi masa ne.
yaron nan kowa ya san abin da yake a gidan nan, a ce haka nan yake yin wannan abubuwa.
Salamu alaikum. Mai gida. Mai gida. Lafiya? Ka haɗa kai da gwiwa haka?
Yanzu dai iyakacin tuka-tiki tuk. Wato ba zaman gidan nan ba, zaman garin nan kaf. To ya zama barazana a gurinmu. Saboda kin gani nan haka nake santarantan huhun ma'ahu ban da ko sisi. Ba na maganin anini, ban da kuma aniyar anini. Kin gane? To in kin ce za ki zauna a nan gidan kanki kika yi wa yaron nan fa makocinmu shi ya sai gidan. Kuma wallahi yadda na gasa masa ƙwara a hannu, wallahi tallahi ba zai ƙyale ni ba. Ehe, ni zan yi amfani da damar da nake da ita, asubahi na yi.
Au mai gida, ka tafi ka banni ne a nan, me zan zauna in yi? Ɗaki ya tashi ragaya ta zauna ne? Mai gida?
To zaki, shirya mu tafi, duk abin da ka sani ki haɗa.
Zan tashi in haɗa kayana.
Wai
Dama abin da ya shigo da ni.
kwana na 5 yau ban fita ba.
Abin da ya shigo da ni kenan.
To,
In tambaye ka yau kwana 5 ko ƙofar gida baka fita ba.
ina zani? Ana tsanata.
Ga gidan nan ko abinci ba mu da shi, sai da makociyata ta kawo min dumame.
Au, ta ɗan abu na?
Da yi mana.
Ta ai sai a
Ka sai mu kake ji a To bari in tashi in kawo maka.
ai dawa. Ke kuwa ai sai a taimaka wallahi.
An tashi in kawo maka. Yawwa.
A. Nana garajen bani ɗumaman nan ai bana je ko ina ba.
Ba ni na wallahi ni ba a san raina na daure ka ba. Saboda sarki ne ce in kai ka sage.
Kai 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 kai, kuɗa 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 kuɗa.
Kai. Lafiya?
Kwance shi da kanka. Kai, kwance shi kai. Kwance shi da kanka. Kai, kwance shi. Kwance shi, kwance shi, kwance shi.
To amma lafiya ka to bara mene maka?
Ina ga ma ni lafiya. Kwance shi aka ce mana. Malam, tunda nan ba gidan ubanka ba ne bulan.
Yaro idan ka je ka ce na cika, na cika a nan yaro.
Bulan ba ruwanka don wannan yanzu a nan za mu ko ba ka bulan ba. A nan za mu kashe shi.
Ka je ka ce a'a yaro ka je ka ce na cika a nan.
Eh? Kai gaskiya Gaskiya me? Ke ku sama mishi mana. Lalle wannan yaron dan fari ne.
Ku kama shi mana. Ku kama shi mana.
Kai kai kai. Kai. Ka kama shi. Wai Allah.
Biki din.
Ba ni shi.
Ai na riga na rufe. Fita zan yi wallahi.
Me yasa kike irin wannan?
Ban gane nisa nake irin wannan.
Buɗe da Allah, ina son gani.
Ni na riga na gaya maka sauri nake, time yana ƙure ni.
Da Allah na ba na son wannan wulaƙancin da kike miki, buɗe ni shi miki ko? Na son ganki ne.
Sagir kuma dan ka zo sai in kasa fita? Ai wannan ma ba hujja bace ba. Hujja mai ƙarfi kawai ka zo zan fita, kai ma ka fita.
Randi.
Sai ka faɗi.
Randi, wai da gaske kike ne ko da wasa?
Wato da zan ma da wasa ne?
Randi, Randi, Randi. To me yasa kike so ki dinga haka ke? Ya yake rama ki dinga min wulaƙanci ne kika ba fa na son wannan iskancin ba.
Au zan ma da wasa ne? Da da wasa nake maka?
An ci moriyar ganga kenan?
Kwarai, kuma an yau da koranta ba.
Dale. Kin san ji tsaya tsaya
Ba ta ga dalin ɗin nan a yau.
Wai kin san da kike magana, kin san cewa akwai magana aure kike min haka? Eh?
Magana aure ai kan ya karke ta, ai ni tuni na riga na watsar da abin nan ɗinta, ka gane?
Me yake?
Ka san fulawa a ɗora ta a sama kan faranti, to haka na riga ta riga ta shike ta bi gari. Zancen aure babu shi, ka ji na gaya maka, ka ji ka sake gani, kan ma ƙara zuwa ka ce min wani zancen aure. Kai yan kuɗin naka da bai kai cikin cokali ba ka zauna ka nemi mutane barga, wa ka isa ka yi wa haka? Me ka kashe da zaka zauna kana irin wannan? Ni ne ma kake ka bata min lokaci, da Allah ka zo ka fita zan fita. Budurci an maka. Kai ne mutsiyaci albishirinka.
Bari in gaya miki wani abu. Billahi da illa huwa, ki san da wannan. Duk kwaban da na kashe miki idan iskancin kike ji wallahi na fi ki duk kuɗin da na kashe miki wallahi sai kin biya. Kin san tasau? To shikenan.
Kai ne mutsiyaci. Dama abin naku bai kai cikin cokali ne. Ka zo kuma zaka nuna ƙarya. Faɗi ko nawa ne za a iya biyan ka. Wallahi kai ne mutsiyaci.
To abin da nake gaya miki jina.
Eh.
Wallahi tallahi ki kiyaye gaban mu da ke. Duk abin da kika san na kashe miki ko nawa ne wallahi ki biya, in kuma ba haka ba zan miki rashin mutuncin da ba wani ɗan namiji da ya taɓa miki a garin
Ai ƙarya kake wallahi. Mutsiyacin banza. Kai da baka isa ma ka ce za ka yi neman baka ce za ka zo ka yi banza. Ni da man ci isa ai wallahi tallahi duk harka da irin waɗannan ba shi da daɗi.
Miko, wannan abin duba ne.
Ya aka Sadi?
Gaskiya game da yaron nan Sadiq. Wallahi ban yadda a ce yaron nan shi ya ɗauki wannan rediyon ba. Gaskiya. A gani.
Mutane su suke wahalar da kansu, Sadi. Ba fa wanda bai sani ba. Musa, ai sun haɗa nema da shi.
To, ga zance nan.
Ne mai gidan sarki.
Haba, yanzu ji
Shi yasa suka masa ƙullalliya, suka ƙulla mashari.
da dalili. Haba. Ni na sa akwai wani abu a ƙasa wallahi.
Kai dai kai shiru, magana za ta fito. Muna nan. Wallahi muna nan.
Mutane ba su da kirki.
Op, lokacin sallah yayi, sai mu je mu sallah ko?
Wasu. Allah ya sauke.
Eh, ai aje ai sallah.
Kwana biyu kuma.
Wallahi lafiya lau in A ina ni na isa gimbiya.
Sai kika guje mu kuma. A kin isa.
A ban isa.
Har nake ce zan tura ku a je a dubo minki ko kin yi tafiya ne. Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau in gani.
Jin daɗi ne.
A ina wani jin daɗi ba ma wani jin daɗi. Jin daɗi na wajen ku.
Ya mai gida?
Yana nan ƙalau.
Na ce ki kawo shi mu gaisa kin ki kawo min shi.
Na zan kawo miki shi Allah da.
A bar dai ina je na gaishe da shi ba.
A haba gimbiya, ai kin san dole in kawo miki shi.
A'a bar dai na shirya.
Kafin bikin mu ai dole in kawo miki shi gimbiya.
A'a na shirya dai in je gare shi.
A'a. Zan kawo miki shi Allah ya yarda.
Kin ji labarin ko wani yaro da ake faɗa a cikin gari wai ya yi satar ko rediyo ne ma?
Na ji labarinsa. Wallahi gimbiya duk gari gaba ɗaya ya ɗauka. Kuma wallahi yaron nan mutumin kirki ne. Gaba ɗaya gari zancen su kawai ake mutumin kirki ne. Kuma na tabbatar da wuya a ce gimbiya shi ya saci rikodan nan.
Fati yanzu kin yarda cewa wannan mutumin kirki ne kuwa?
A gari duk abin da ake faɗa kenan gimbiya. Gari ya ɗauka gaba ɗaya cewa yaron nan mutumin kirki ne. Don Allah a cikin damar ki, ki ba da dama cewa a saki wannan yaron gimbiya.
Kin fi san halin mutum.
Yaron nan yaron kirki ne gimbiya.
Zan yi tunani, zan gaya mai martaba. Za a fito da shi.
Amma fa na gode gimbiya.
Na wallahi ba komai.
Na gode. Ranki daɗe gimbiya.
Malama Fati a tare da naki. Malama Fati ko na ga aikin samu naki suka ko so kike ki haɗa biyu ne.
Ah, ranki daɗe. Ni na isa.
Ni na isa taimako ne nake so a yi saboda mutumin nan mutumin kirki ne, shi isa nake son a taimaka masa.
Mutumin kirki kina son ki?
A ba gimbiya ni na A haba.
Wasu ake a da wancan. Da sabon kamu.
Ina yaushe ni.
Amanan sarki. Babban dalilin da ya sa na dawo da wannan yaro. Ranka shi daɗe. A tafiyar da na yi da shi zuwa wajen hukunci kamar yadda ka umarce ni. Allah ya taimaki sarki, muna kan hanya a dajin nan na tafkin mu yau. Ranka shi daɗe, sai kawai muka ga wasu dakaru sun kewaye mu. Yayin da dakarun nan suka kewaye mu, sai na ga ashe waɗannan dakaru 'yan ta'adda ne daga tuɓaɓɓen hakiman nan Katobara. Ranka shi daɗe, har da shi Katobaran ma ya nuna ni, ya ce tun da na sa aka ga bayansa shi ma sai ya ga bayana. Ya yi umarni ga yaransa su kashe ni.
Ƙarya yake.
Suka yi ɗauki kaina. Wannan yaro shi kuma da suka kama shi sai suka kunce shi daga ɗaurin da aka yi masa. Sai suka ce ya gudu, babu wani hukunci da za a yi, su sun sake shi. Sai yaron ya ce ina, ba zan gudu ba a bisa umarnin sarki, kuma wallahi ba za ku kashe Makama ba matsawar ina nan da rai. Da taimakon Allah yaron nan ya yi rinjaye a kansu, ya tarwatsa rundunarsu.
An gaishe ka ɗan fari.
Yaron nan kai daɗe ya miƙo min hannunsa ya ce in sake ɗaure shi, na ce yaro ba na ɗaure ka ba.
Gaishe ka
Na nuna shi ba a ɗaure ba.
Gaishe ka.
A duba al'amari ranka shi daɗe. Ya miƙo min hannu ya ce in sake ɗaure shi, na ce yaro. Shi ne na ce ranka daɗe a duba wannan al'amari.
Ai kawai. Kyau maka. An gaishe ka. An gaishe ka. Da gani wannan farin ba farin banza ba ne. Farin arziki ne. Farin arziki ne wannan farin, ba farin banza ba ne.
Galadima, kai shi gidan baki ya kwanta ya
Gaishe ka. Gaishe ka. Godiya. Gaishe ka. Godiya. An gaishe ka dan fari. An gaishe ka. An gaishe ka dan fari.
Dan fari mai gaskiya.
Sarki, sarki mai adalci. An gaishe ka.
An gaishe ka
An gaishe ka.
An kai shi.
An gaishe ka.
Allah shi taimaki sarki.
Ya kai farin arziki farin alheri. Ya kai farin arziki farin alheri.
Takawar ki lafiya ya tsoron gaishe ki gimbiya.
Gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya 'yan sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya 'yan sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya 'yan sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya 'yan sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. A tashi ga gimbiya nan ta zo dubiya. A bata waje ga gimbiya nan ta zo dubiya. Ranki ya daɗe, bismillah. Bismillah ranki ya daɗe. Ga waje a zauna ranki ya daɗe. Gimbiya ta zo dubiya. Sama da shan ‘yar bawan Allah. Takawar ki lafiya ‘yar bawan Allah. An gaishe ki gimbiya.
Allah ya bada lafiya.
An gaishe ki gimbiya.
Ya ƙarfin jikin kuma? Kuma mun ji irin sharrin da aka yi maka. Allah ya saka maka.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
Na gode. Na gode. Allah saka da alheri.
Mun ji irin batun takar da kai akan wannan sarauta. Mun gode. Allah ya saka maka. Mun gode madalla.
Madalla.
Na gode.
Sannu da ƙoƙari. Madalla. Madalla.
Kuma mun zo da wasu 'yan kayayyaki za a shigo da su yanzu.
To, na gode. Na gode. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Takawar ki lafiya ‘yar sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya ‘yar sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya ‘yar sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya. Takawar ki lafiya ‘yar sarkin duniya. An gaishe ki gimbiya.
Da kirki. Tana da kirki ko? Wallahi tana da kirki ko?
Sako na taho ma da shi alasa ka yi lale da shi aike daga can zuciya. Ta ce a yi ma gaisuwa sannan ka ji ga damuwa ƙaunar ka take kajiya. Ranar da na je dubiya kallon da na masau ɗaya sai so ya yi min mamaya. Da na barka na je kwanciya kwana na yi ba lafiya na abu ku tunani jiya. Ciwo na jiki na sani dakto ka yi mar magani ya so na cikin zuciya.
Ko babu gwaji kin jiya kaza na ji ai zai wuya a saka matalin jami'a. Ni ɗan marasa dukiya in bayyana sangin biya ayyin haka nai fariya. Ai ranki daɗe kin shi na talakanki kawai jinjina ita zai miki in kin tuna. Aurenmu da ke ai kamar kaza a gasa wai ayar ayyin haka ne zai wuya.
Ka tsaya ka ji bar firgita ni ce na yi magayyata ai ba matsayi kajiya. Girma da wani ɗaukaka Allahu yake yi duka bayanmu ba ne kajiya.
Na yarda da ke gimbiya a gare ki na miko ya yanka shi iyakar iya. Na karɓi dukan saƙo ka kirke ni amana duka karsanki ya sa na yi wuya. Ƙaunarki nake gimbiya.
Ƙaunar ka nake sahibi. Ƙaunar ka nake sahibi.
Ƙaunarki nake sahiba.
Ƙaunar ka nake sahibi.
Ƙaunarki nake sahiba.
Na yi na gajiya.
Ina gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
An same ku lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah. Dama zuwa ne in miki bayani. Na sai gidan Alhaji Tambayi ne.
To,
Eh, an ɗaga shi ne ake min magana kawai shi ne na biya shi, na siye shi.
sai ka siya.
So shi na zo in gaya miki kuma in baki kuba ce ta gidan wannan. Ga kuma takardun gidan.
To gare ka gobe ga ɗan uwa. Dama haka duniya take. Amma idan kai haka ka yi cin zarafi, ka kuma rama abin da yi maka kenan. Kaga ko an ce duk mutumin da yi maka sheri to ka saka masa da alheri, kuma mun hore ku cewa kar ku yi wannan, kar ka kuskura kai wannan. Zuciyarka ta zama mai kyau a kullum. Ka ƙyale shi da halinsa sai ya tashi. Idan baban ku idawo za a gaya mishi.
Wallahi ni in ba dama wulaƙanci da sai shi ke
Na ce a baba ka bar shi sai ya tashi.
ba komai.
Yawwa.
Ya jikin? Ya likitan ko yana zuwa kuwa? Dan in baya zuwa ne in samo maka wanda zai ringa kula da kai.
Shekaran jiya ma ya zo yi masa allura.
Sannu. Ya wani ƴar waƙa ce don ma na zo ne na da ita a nan wajen.
Baki san tsakaninmu da shi ba?
Na ban sani ba.
To an kusan bikin mu ai.
Aure kuma? Mutum yana cikin wani rashin lafiya za a ɗaura aure?
Ai babu komai. Ko shekaran jiya ma zai tafi gona ne na ce masa kai ya ci.
Sani dai ko?
Yawwa sani.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, mun gode.
To ina dai jiran ka a gida ka zo ka samar da Allah. Sai an jima.
To. Ikon Allah. Yanzu daman kai aka za ka yi mun ko? Dan ka ga
Amma kin ga ai ba haka ba. Me ne wani abu ne?
daman ka daɗe da sanin ta ko a gidanta ma a gidansu kake zuwa zance wato.
Wai ga miki ni? Ina ba ta da lafiya.
Gashi ta ce ma ta zo ka same ta a wawo. Eh, ashe ka san gidansu. Kai ma ta ce to to to. Dan tana baka kuɗi ko?
Ita fa zai mutum da ta zo nan wajen ki kawo mana ƙarami.
Wallahi sai Allah ya sa ka mu.
Eh? Eh? Aliya.
Na ƙauye kawai ka ƙyale ni ba.
Ayyi Aliya. Aliya. Aliya.
Kai. Ni wallahi ba na so babu ta ne ta ji yanzu sai ta ji.
Kin san dai ba sai na tsaya na yi miki wata dogon magana ba. Na zo na baki haƙuri akan abin da ya faru. Kuma ki dai yi haƙuri gaskiya sai bayan na aikata abin kuma na zo ina da dama. Amma da Allah ki yi haƙuri. San kuma wani lokacin mutum yakan yanke hukunci cikin fushi. Gaskiya na yi tunani sai na ga dai akan ba na son ciki ne na miki wannan abu to ban kyauta ba. To da Allah ki haƙuri kuma in son samu ne ko yau ne ma ki koma tunda daman ban faɗi ko saki nawa ne ba.
Shikenan to ba wani abu.
To na gode, na gode.
Allah ya kara gaba.
Salamu alaikum. Ladidi, me ya kawo wani yaron nan gidan? Ba kai ka koro ta ba?
Shaiɗan ne wallahi, ya haƙuri.
A kanka shaidani yake, mu ba a kan.
Shaiɗan ne ba.
To a ta muke yanzu sai ka je ka samu juya ko? Wata bata taɓa haihuwa ba, tunda kai ba ka son haihuwa. Ko?
Na gane kuskure na, ya haƙuri.
Mu ba mu gane namu ba tukun. In ma ya ci ya manta ko ya ba ta manta ba. Ƙanwata muna ciki ɗaya na tura ta har gidanka don rashin albarka ka koro min ta ina. Yau kuma ka tako gidanmu. To,
Mun daidaita ke.
kai kauce ka bani wuri. Allah zai fito mata da nata. Kai kuma yake baki da kunya, baki da kan ido shine har yanzu ke ne lallabo zai sake cutan ki. Ya zai ci mutuncin mutuncin mu ko? Dan kunya.
Musa, baba. Zo mana. Yanzu dama nake son ganin ka saboda gurguje fita zan yi. Akwai wani abu ne?
Gaskiya baba, duk tuhumar da ake yi wa Sadiq, wallahi ba laifinsa ba ne, sharri ne.
Eh? Sharri?
Wallahi sharri.
Sharri fa kace Musa.
Sharri ne.
To bari in zauna. Kamar yaya ya zama sharri?
Wallahi yana son yarinyar nan Aliya, ni ma ina son ta. Kawai sai ta fi son sa. Shi ne muka yi masa sharri ni da abokina Lamuna da kuma wannan ɗan farin abokin na.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni da man can jini na bai haɗu da lamuna ba. Lamuna kwai tsinan ne. Allahu akbar kabir. Yanzu sharri kuka yi masa.
Wallahi sharri muka yi masa.
Yanzu duk Talalar da aka sa wa yaron nan aka tozalta shi, aka kafa masa tonan bincike na silili, aka bani shi a daure, aka ce in kai shi wajen hukunci. Yanzu wannan abu ba haka ba ne?
Wallahi sharri mu muka yi sharri, muka sa man rikoda.
Kun zalunci kanku, sai kuma Allah ya saka masa idan ba ku nemi gafararsa ba tun daga duniya ya yafe muku. To bari in gaya maka. Ka san abin da ya faru da ni?
A'a.
A tafiyar da na yi da Sadiq zan kai shi wajen hukunci? To da yanzu babu ni sai buzuna. Da yanzu an share bakwai.
Eh?
Wannan mai katobara, ka san yana jan haushin cire shi da aka yi. Suna da labarin wannan tafiya ta, sai suka je daji suka yi kwantan bauna. Muna shiga dajin, sai kuwa suka mamaye mu da shi da jama'arsa, ‘yanta da zaune tsaye. A nan, mai katobara ya ce ku kashe shi, ni za a ɗauraina. Suka kwance yaro daga ɗauren da aka yi masa, suka ce ya gudu. Sadiq ya ce wallahi ba zan gudu ba, kuma ba za ku ɗauran wannan bawan Allah ba. Duk da yana tafiya da ni a ɗaure ya bi umarnin sarki ne, saboda shi bai san abin da ya faru ba. Shiru na kallon yaro, wani ya tsalle ya dira gaban yaro, yaro ya naushe shi ya faɗi, wani ya sake zuwa wa dallahu ya kayar da shi, wani ya sake zuwa wajen dallahu ya shayar da shi gidauniyar mutuwa, shauran suka zura da gudu. Yaro, ka ji abin da ya faru daga al'amarin Sadiq da ni, da irin taimakon da ya mun. Saboda haka yanzu abin da zan baka shawara, tunda yanzu ka ga la'asar ne, ƙarfe 4, sarki ba zai zauna da yamma ba yau, gobe da safe sarki zai zauna. Ka zo mu je fada da kai domin kai wa sarki cikakken bayani a gabansa a game da wannan.
Allah ya taya.
Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya taimaki mai martaba. Babban dalilin da ya sa na zo da ɗana Musa wannan fada, domin yana da takaitaccen bayani na gaskiyar al'amarin da ya afku dangane da Sadiq. Saboda haka ina neman fada ta ba wa ɗana izini ya bayani.
Allah taimaki sarki. Musa, an kai daɗe. A yawa sarki cikakken bayani. Allah ya taimaki sarki.
Faɗa wa sarki gaskiya.
Kai wani banza ne ya ka dinga kawo mana memes.
To wannan ɗin ba yau sa wannan ɗin ba ai ba ta ma kamata ma a ce ma ba kamar mu mu dinga ɗaukar ta ƙananun abun nan. Ai wannan ita ce ta manyan mutane.
Ba ma nan zancen ba. Waya za a yi ne?
Kawai yanzu kawai mu je mu kaddamar masa.
Na kawai ba nan nake so ba.
Me ya faru?
Idan an daddatsa shi an kashe shi ba ma son ake. Ni na san yadda za a yi masa. Kawai.
Shi kenan kawai. Ba wani abu.
Shi kenan kurin.
Kawai.
Amma sai mun masa wani abun nan ba kaga haka ne. Amma haka ai abun nan zai mana.
Amma
kawai ka manta
Ya shigo daga wani waje kurin ya zo ya nemi ɓata.
Amma yi sai raina mana hankali.
Ya ma isa ma.
Me
Idan mun je za gani.
Tunda ba makama, shi yaron makama shi ma makama ne ya isa ya kama.
Neman cikakken shaida in ka samu ne.
Nan ya shiga.
Nan ya shiga?
Yana ciki.
Kun tabbatar yana ciki?
Mun tabbatar yana ciki.
To ku tsaya, me kuka ce ma ya ɗauka?
Rikoda ce.
Rikoda.
Kuma sabuwa ce.
Kun tabbatar za a same ta?
Ko amfani ba da ita bai ɗauko.
Ku zo mu je.
Wallahi iya abin da na sani kenan. Allah kai daɗe.
Musa, mun same ka da laifi na cin amanar abokinka na ƙarya da ka zo kai mar.
Tuba na kiran kai daɗe.
Saboda haka za mu aika da kai gidan wakafi. Za ka je kai wata 5.
Allah taimaki sarki.
Da bulala 5. Da aiki mai wahala.
Da Allah dan Annabi, ina neman alfarma. Ni da ake wannan abu, ranka daɗe, na haƙura.
Allah ya ma albarka.
Allah taimaki sarki. A wannan yaron dai ɗan gidana ne, a gidana yake. Saboda haka kuma yana son ƴata ne, kuma akan ƴata aka masa wannan sharrin. Allah taimaki sarki, ni na bahi wannan ƴar, kuma ina fatan fada ta shaida akan haka.
Aisha, dama kin ga ina ga miki ko? Sharri ne, saboda tun yaron nan yake tare da 'ya'yan gidan nan bai taɓa ɗaukar wani abu ba har kama yanzu, kuma sharri irin na ɗan adam haka yake, sai a zo a yi wa mutum kika yi ta zakalkala, kina ta faɗa a kai, kina cewa kaza da kaza, saboda baki sani baki.
To yanzu ya tun da gaskiya ta halinsa ba gashi an gane mai ita ba.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya sauwaƙe dai.
Amin.
Zo ka zauna. Zo ka zauna. Zauna, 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 zauna. Zauna. Dama ina jira.
Akan jajanta maka da abin da ya same ka. Wannan ba wani abu ne, jarrabawa ce ta Ubangiji. Dama shi Ubangiji yana jarraba mutum a cikin jarrabobinsa. Kuma mutum ko arziki zai, Allah baya ba shi arziki haka sai ya jarrabe shi. A ba wannan ne makasudin zaman jiran kan nake ba. Muhimmin shine gobe ka shirya ka tafi gida. Ka je ka faɗa magabatanka za a ɗaura muku aure da Aliya. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka same ni da safe a zo a tattauna a san yadda za a yi tafiyan nan. Don saboda ka je ka taho da magabatanka a zo a abun nan da wuri. Kaga mun yi maganan nan a gaban sarki, na riga na baka. To ƙara a zo a abun nan da wuri a kammala shi. Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka.
Ran sarki ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya ja zamaninka.
Amin.
Ranka ya daɗe, abin da ke tafe da ni. Wato Fulani ce take tana so in mata iso zuwa gare ka.
Daidai ne.
Allah ya taimake ka.
Daidai ne.
Allah ya taimake ka. Ran sarki ya daɗe. Sarki ya daɗe.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Mai martaba. Wannan zancen bikin Halima ne ita shi.
To, a lokacin yayi ne?
Eh, har lokacin ya bi, yanzu bi dai bai fi saura sati 2 ba.
To, na fatan dai kuɗin da suke hannunki ai akwai ragowa ko?
Eh, gaskiya akwai ragowar su.
Kuma za su ishe ki?
Eh, za su isa.
To, ana ga sai a yi amfani da su.
To shi kenan.
Kuma bayan haka dama ina son in ganki.
To.
Can wannan yarinyar shi ne nake so in ji ta tsaye da wanda take so ne?
Gaskiya ta samu wanda take so, don yaron da ake zargin sa cewa ɓarawo ne. Daga baya dai an yi bincike an gano cewa ba ɓarawo ba ne. Yanzu dai a taƙaice sai shi take so.
Wannan yaron take so?
Eh, shi take so.
Ai ba damuwa. In na tashi yanzu na fita fada zan wanci ainihin wato mutane na, a cikin mutane na zan samu wanda zan ko da waziri ne sai in tura shi je domin ya sanarwa da iyayensa sai su shirya sai a zo a ɗaurin auren.
Eh. Eh, abin da ya kamata a yi kenan.
Yanzu ɗan auta na, to Allah na gode maka, yanzu ɗan auta kai da mata biyu. Ka gashi kuma ka zama yarima.
Kai kuma ka zama ɗan sarki, ka zama ɗan sarki, kai kuma ba ɗan sarkin ba.
Ɗan talaka kenan.
To ai baba, ni dama abin ma da na shirya da an mun naɗi kawai ku koma can da
A'a, muna nan.
Muna karkarar.
Tunda dai Ai mun gode wa Allah ma da ka zama haka, muna nan.
Ni ne nan fa Yarima.
Sai dai mu rinka ziyartar ku. Ko kuma ku ku rinka ziyartar mu. Mun gode.
Shikenan.
Au, Allah ya daɗa ɗaukaka.
Amma yanzu babu ba za ku taɓi.
In lokacin yayi ma Ba komai, in lokacin yayi ma tare.
Ina fi so in gan ku ne kusa da ni.
Amma yanzu dai muna nan. Muna nan.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
A'a. Alhamdulillah, mu ƴaƴana da Allah ya sa gashi Allah ya hore musu sana'a, kuma Allah ya shirya mun da su.
Ai baba, na zo ma da alkyabba guda takwas.
Eh?
Wanda za ka sa ranar naɗi. Bari in je ɗauko.
A'a, da yaro. In na tuna
Da aska takwas kuma.
Na tuna lokacin da yake tsalle-tsalle nake cewa ka kama. Kin gani na
Ai ba mamaki bane. Ai ni na tura a kirawo ka.
Gaskiya ne.
Ni na tura a kirawo ka.
Wato yaro ne ya zo min da wani zance wanda ya cika ni da farin ciki da annashuwa ne ta munna.
Ai gaskiya ne.
To saboda haka shi ya ce na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo gare ka.
Dama ai nace kirawo ka.
In yi godiya.
Kirawo ka nace kai. Dama ni tura nace kira maka wata saboda a ɗaura musu aure da yarinyar nan.
Gaskiya.
Yarinyar nan na ba tun a gaban sarki. Tun a gaban sarki na ba shi yarinyar nan. Kuma yaron nan mai ƙoƙari ne, mai ƙwazo ne, yaron kirki. A nan da ya garin da ina sarkin noma.
Na ruwan abu.
Duk wani yaron da zai sa aiki ba na ganin shi suna kosa, amma yaron na ba kosa.
Ai ba gajiyawa.
To na kuma ba ko halin kowa bane, kai ka koya masa.
Alhamdulillah.
Dama in zaka ba da yarka to ka bai mai ƙwazo, mai ƙoƙari.
Wannan gaskiya.
Kar ka kuskura ka bar yarka ga rago. Sai ku zama to ɗa kwance, uwa kwance.
uwa Allah kiyaye mu da kwance uwa kwance.
To kuma Allah ya maka albarka.
Amin.
Kuma yaron nan a magana ta ƙarshe ita ce zan faɗa maka. Na sa a kirawo ka ne kullum don saboda mu fahimci juna. Amma ni abin da nake son faɗa ma shine ɗauran auren yarinyar da yaron nan ‘'ya'yana ne, zan ɗauki nauyin komai a kai. Babu ruwanka. Babu ruwanka. Iyaka dai dan a shaida ma ka san abin da ake ciki.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya saka da Allah ya ƙara danƙon
Amin summa amin. Amin summa Amin summa amin.
Amma alaikum.
Assalamu alaikum.
Kun iso ba?
Eh.
Abin da ya sa na tara ku gaba ɗayan ku saboda yaron nan da aka baiwa gimbiya, aka ba shi gimbiya, iyayensa sun zo fada sun yi gaisuwa sun kuma ya yi murna akan abin. Saboda haka na tara ku in sanar da ku abin da ake ciki.
Damar ranka ya daɗe, ka ba wa 'yarka nagari ai shi ne mafi a'ala.
Gaskiya ne.
Abin ya yi kyau ranka ya daɗe, sai yanzu hankalin mai kwanta.
To ranka ya daɗe, Allah sa ai bikin nan lafiya, a ƙare shi cikin farin ciki da annashuwa.
Amin.
To, ranka ya daɗe. Sarki ya daɗe, a huta lafiya.
To madalla.
Kuma kika ce za ki bugo mun tuntuni ba ki bugo ba. Ya jin daɗi. Wallahi ni ma ina son zuwa amma mai martaba ne bai bani na zo ba. Amma maybe next week zan yi ringing ɗin shi ya bar ni in je. Zan zo Allah. Sai mu da ke ma kin sani. Okay.
Akwai saƙo ne?
Eh akwai. Ki je ki kira min Gwanja. Zan aike ku gidan sarkin noma.
Allah taya miki. Allah taya miki ranke daɗe. Ranke daɗe. Ranke daɗe. Allah taya miki ranke daɗe.
Ku je gidan sarkin noma.
An gama.
Ka gaya masa ina son ganin Sadiq.
Za ta wuri shi ne?
Kun gan shi kawai a ƙofar gida. Ku gaya mai ina son ganin shi da yamma.
An gama ranke daɗe. An gama ranke daɗe. Allah ja zamanin ki. Allah ja zamanin ki ranke daɗe. An gama.
Sannu da zuwa. Ka dawo?
Na dawo.
Ne abin ba shan ruwa ba ma tukunna, saurara mai gida. Saboda Allah, saboda Annabi mai gida. Matan nan ai ta mana ƙoƙari. Ka duba ka gani kaf garin nan kin mu aka yi. Eh? Baiwar Allah nan ta ɗau gidan nan ta ba mu. Eh? Kullum ka ga yanzu ai ta haƙuri, zirga-zirga yawon kuɗin haya take, zuwan safe daban na rana daban mai gida. 500 na wata 3 ta gagare ka. Eh? Mutunci fa daidai gwargwado an yi.
Wai ke, wai ba kya ganin irin halin da ake ciki? Kina magana kuɗin hayar gida ko kina magana akan abin da za mu ci ko suturar da za mu sa? Kina kallo fa ƙato bibi isa ya ɗau a kufanta motin kayana ba, amma yau kin gaba ni ne jiwa ba.
Baka gama ganin haka ba tukunna, cuta wacce iri ce baka yi wa musulmi ba. Mutanen da ka cuta daban-daban daban babu misali, ba za su irgu ba mai gida.
Ina da waɗansu zarge-zarge fa na abubuwa daban-daban.
Zargin me tukunna?
Ita kare arziki fa farar ɗaya a gan mutum ɗaya da dalili ɗaya ba ta zuwa. Sai dai akwai wani dalilan ko na kusa da shi.
Ni yanzu na ja maka kenan karaya arzikin. Ni ba dan Allah ya sa in ka zame min tun muna da jajayen yan yatsu aka yi wannan auren ba, ai guduwa zan yin barka. To Allah ya sa da jajayen yan yatsu aka yi auren.
Abin da ya fi gudu ma za ki barai barai kike ko wani ne? Ya za ki sai ki abin nan ba.
Duk yanda ka kai kiran sunana haka nake.
Ma duk abin da za ki ki dai.
Ni gaskiya abubuwan ya isa mai gida.
Ni makari ne aka yi mana, ba wani abu, makari ne. Ehe, makari ne, jifa ne.
Jifa Allah ba zai dora maka abu ba sai da sigar wani.
Ehe.
Kai ba za ka tawakkali da Ubangijin da
Ni ai Allah mai arziki yayi ni. Wallahi Allah mai arziki yayi ni, makari ne kawai.
To ya baka ya karɓe kayansa, ya za ka yi?
Ba fa ruwan Allah, makari ne kurum.
Shi ya baka ya kuma karɓe kayansa makar.
Yarima.
Ranki shi daɗe gimbiya.
Yarima. Barka da zuwa. Yarima kenan.
Gimbiya.
Da fatan baka damu mana aje ka a nan ba.
A'a, na ban damu ba.
Yarima.
Ni kina ta yarima yarima. Wai na zama yarima ne?
Ai tuni ka zama Yarima tun ranar da aka gaya maka.
To, na karɓa.
Wai tsaya ma ka ji, ina ka tanadar mana da za mu yi lancin ɗin ne?
Ok, inda za mu yi lancin? Wato na tanadi first executive.
Wow, fantastic.
Yes, na ga cewa shine ya dace da masarauta. Eh.
Amma da fatan ka iya doki ko?
Ito.
Domin za mu hau kilisa mu ɗan zazzagaya a gaida 'yan uwa da abokanan juna.
Na iya kenan, ko ban iya ba ma ai na iya.
Yarima kenan.
Gimbiya.
Amma dai tsaya, ni ce amarya ita ce uwar gida ko?
Shikenan, wannan ba wani abu. Tunda Allah ya sa dama ita aka fara bani, sai ta zauna a uwar gida, ke kuma amarya, shikenan. Dama yadda kika ce ai haka za a yi. Sa da ke za mu ɗan zagaya ciki.
Lafiya lau. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Lafiya kalau. Dama ina dan lafiya kalau.
Yaushe ka zo garin ne? Rabon invitation. Dama ai nan garin nake. Gari? Ai dama ina nan garin. Ai ni na sarki din da ake faɗa wanda za a yi wa naɗi.
Gobe?
Eh, da kuma ɗaura auren gidan sarki ba. Ai ni da ai ga kati. Sauran bayani kuma ka ji daga baya. Eh. To sai an jima.
Yaro, taka a hankali yaro. Kaza. Sarki ya ce ka naɗa shi a yarima, ka naɗa shi naɗin alheri. Yaro zauna daidai. Tashi mu je. Eh, yanzu ka zama basaraki. Takawa daidai. Yaro tsaya, tsaya. Yanzu ka zama yarima. Yaya kake tafiyar agwagi? Allah zai rufa ma asiri ka zauna a kanka. Ai tafiyar sarauta ita ce tafiyar ɗawisu. Idan ya baza adan nan na jikinsa sai ya riƙa tafiya ɗaya bayan ɗaya. To mu je, yawwa, yawwa, kafa jefa kafar ɗaya bayan ɗaya. Na gode, ka yi daidai.
Gaishe ka Yarima. Yariman duniya. Gaishe ka Yarima. Gaishe ka Yarima. Gaishe ka Yarima.
Gaishe ka.
Gaishe ka Yarima.
Sallama ya gama aikinsa, shine na zo da shi a yanzu, yaro ya naɗu. Allah ya taimaki sarki.
A bai riman arziki.
Yarima, muna fata za ka riƙe amana da Allah ya baka,
Yarima ba kuka zaka ba.
ka riƙe talakawanka da kyau. Bayan haka, ka zama ɗanmu, saboda mun aura ma ɗiyanmu.
Godiya yake. Ba kuka zaka ba Yarima, ka saurari jawabin sarki sosai.
Sai a raka shi.
Aishe kai. Godiya yake. Godiya yake. Godiya yake. Aishe kai.
Godiya yake.
Godiya yake.
Godiya yake.
Allah ya taimake ka. Aishe ka sarki dogo. Ka mai fushi da fushin wani.